To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. To da wannan ne sabon zuwanka a wannan channel, ka danna masa subscribe, sannan kuma ka danna mana ƙararrawar sanarwa. To bidiyon mu na yau, insha Allah za mu nuna muku yadda za ku haɗa a bidiyo na mask. Za ku ga mask ta tashi a jikin mutum ko a hannun mutum. To insha Allah za mu nuna muku yadda za ku yi wannan bidiyo dalla dalla idan kuna tare da mu, ko kuma za ka kan mutum ya tashi sama ko kuma ya yi ta gefe da jini yana zuba a haka. To insha Allah idan kuna tare da wannan channel tamu, za mu nuna muku yadda za ku haɗa wannan editing insha Allah. To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokacin. To insha Allah za mu nuna muku bidiyon mu amma yadda muka yi muku alƙawari, za mu koyar da ku yadda za ku iya haɗa mask nan da yadda ake cire kai insha Allah. Saboda haka mu shiga cikin bidiyon kai tsaye ko. To idan ka shigo ga layin ɗinka na bidiyo na inda kake ajiye hotunan ka, na san kowa da ya san wannan a kwamfuta. Yawa. To shine za ka zaɓi bidiyoyin da kake da su a nan wanda za ka yi editing. To mu ta ce wannan bidiyo wanda za mu yi editing a kai. Yanzu za mu ɗauke ta domin mu ɗora ta kan application ɗinmu Adobe, shine wannan. Bari in nuna muku shi. Kun gan shi, gashi. Idan baka da shi, za ka iya mana bayani a ƙasan comment sai mu nuna muku yadda za ku ɗauko. Yau bayan ka ɗora bidiyon ka a nan kamar haka, sai ka jawo shi nan domin ka ɗora shi kan screen. Yau kun gani, sai ka saita shi daidai inda kake buƙatar shi. Yauwa, mu ga daidai inda muke buƙata nan za mu saita. Yau kun gani, a nan ne muke buƙatar shi. Yauwa, sai mu jawo wannan abun mu kawo shi daidai nan, sai mu taho mu kawo nan. Yauwa, shi ma wannan ma za mu ɗauko shi. Yauwa, kun ga yanzu iya wannan wajen shi za mu yi aiki a yanzu nan. Shi za mu ɗora mask mask a kai. To yanzu menene abin da ya rage mana? Za mu koma a nan domin mu ɗauko wani abu. Yau gashi nan, idan ka ga dama za ka ba shi suna. Saboda haka bari mu ba shi suna mu. Yawwa, bari mu buge shi haka. Yau kun gani, sai mu gutsura shi da wancan wajen inda muke so. Sai mu cire wancan dogagen domin ba mu buƙatar su. Yau kun gani wannan. To za mu je mu ɗauko mask. Saboda haka wannan shi an ɗora muku linkin shi a description. An ɗora muku link, an ɗora muku shi suna a description sai ku abin gashi. Kuma idan ka ga abin gashi nan duk ka rubuta domin ya fito maka shine wannan. To kun gani, gashi na haka a wannan fuskar zai nuna ma. To a haka zaka iya sarrafa shi yadda ka ga dama. Kun gani? To ina fatan dai ana fahimta. Yanzu kun ga wannan abin yayi yawa, bari mu rage shi gaskiya. To kun gani, shi kuma wannan yana ne, sai mu rarrage musu abun nan. Ina ji haka yayi yawa. Shi ma wannan ma yau bari mu bar shi haka. Yawa, duk haka za ka bi haka ka sassaita shi yadda ka ga dama.
Yayi. To, yanzu idan kun ka lura, ita mouse ɗin nan ba ta motsi, ba ta motsa kwata-kwata. Yanzu idan muna buƙatar ta motsa, shine za mu dawo nan, sai ka shi wannan ɗaya dan shi a tsakiya ko shi na gefen, dole ka dawo shi a nan, sai ka dawo da shi a nan, sai ka taɓa nan. Yanzu kana da lokacin da za ka motsa shi, ka jawo shi ya kawo nan. Yawwa, ita kuma wannan sai ka bata daidai lambobin da kake buƙatar abin ya yi motsi. Domin bari mu bar shi haka. Yau kun gani, yanzu ba kamar yadda take da ba. Yawwa. Saboda haka yanzu za mu ta drag, wani abu da ake kira drag. To, yanzu kun ga shi wannan ma mun gama da shi yanzu. Saboda haka bari mu jinye shi, sai mu koma drag. Shi kuma wannan drag na farko sai mu bashi ga one. Za mu dawo da shi a ƙasa. Bari mu yanka shi domin duka bai zan ɗaya. Kun gani? Sai mu daddatsa shi gida yadda muke buƙata. Yana ji, bari mu bar shi gida uku. To, kun gani sunayensu duk ga 1 to 1 na. Bari mu cancanza masu sunaye domin yadda za mu iya gane su. Shi wannan bari mu bashi 2. Wannan ma zan bashi 3. To, zan ba su haka. Uku. Bari dai mu ƙara guda huɗu. Ko bari mu ba su haka. Tunda gwaji muke. Kai za ka iya yin guda nawa kake buƙata ma domin ka ɗora. To, yanzu za mu tai wajen drag gashi. Dole shi wannan ana buƙata ta ne wurin da ya fi kowane haske. Kun gani ba a nan. To, idan ba ka yi haka ba gan naka ba, za ka dawo nan. Za ka ga sunan shi a cikin jeri na window. Shi drag ɗin. Ina fatan dai an gane abin da nake nufi. A nan za ka dibo sunan shi sai ka kunna shi. Kun gani? Gashi na ana. Gashi shi ne ana. To, ni nawa a kunne yake. Ni gwada muku ne ni saboda ku lura da kyau. Yauwa, idan ka taɓa nan wannan abun zai fito ma. Shi wannan daman wannan shi an cika yi ne wurin da ya fi kowane wuri ya fi haske ko kuma duhu. Yauwa, za ka ɗora shi akan inda za ka yi dragging ɗin. To, kun gani, an ga wuri lafiya lau ne. Saboda haka za mu iya yi. Yanzu bari mu kuma idan za ka jawo mouse, kar ka jawo shi kan sama wa'annan, ka dawo nan. Domin idan ka jawo shi za ka ɓata abin, dole ka koma aiki na biyu kuma. To, ba mu lokaci balle mu nuna muku matsala ta yi. Amma dai na san kai da kanka san da ka taɓa nan wannan abubuwan canzawa za su yi. Sai mu kunna, ya tafi kenan. Kun gani, duk inda hannu yayi yana bi ne kenan, drag ɗin ne yake saboda idan an ɗora mouse ba zai kawo maka matsala ba. Yawwa, kun gani ya gama. Sai mu dawo haka. Yanzu abin da ya dace sai mu buge domin mu yi rijistar waɗannan abubuwa da muka ɗora. Sai mu ga wanne ne yake na farko. Bari mu sa wanga ga na farko. Sai mu buge shi a nan. To, kun gani, na fara yayi, ya gama dragging ɗin shi. Wannan kenan one. Yawwa, sai na biyu. Na biyu bari.
Bari mu ga wanne ne za mu sa na biyu. Guda uku ne ko? To za mu bar su ana haka. Yawwa. Bari mu buge. To yawwa, kun ga yanzu mun ɗora akan wannan. Shi wannan ne. Yawwa, saboda haka yanzu shi za mu majista don mu ga shi ma abin da zai bayar. Yawwa, kun ga shi ma ya gama. Saboda haka za mu buge shi kamar yadda mun kai ma wancan. Mun yi na farko, yanzu bari mu yi na biyu. Yawwa. Yau kun ga na biyun ma shi ma ya gama. To amma na ga gaskiya shi wannan ma kai bari mu bar shi haka ma kawai lafiya lau. Na so mu ƙara gwada wancan na ukun nan. Bari mu ga wannan. Shi biya bari mu taɓa mai nashi. Yanzu ya gama na yadda ya kamata. Saboda haka yanzu mun gama da shi. Ga na uku ne. To jama'a, yanzu kun ga yadda darakin ɗin ya kasance. Saboda haka yanzu za mu rarraba abin amma ɗinmu ya kasance gida uku. Kun ga wannan shine na ɗaya, ga na biyu, ga na uku. Yawwa. Yanzu menene abin yi? Kun ga wannan shine na ɗaya. Yanzu kawai shi wannan ma bari mu za mu ma iya barin shi haka. Sai mu jawo, sai mu haɗa shi da ɗan uwanshi. Tunda wancan na uku ne ko? To bari mu aka shi kan na uku. Yawwa, yanzu sai mu koma kan na biyu. Sai mu koma kan na biyu.
Shi wannan na biyu ne. To yanzu bari mu aza mai nashi shi ma. Yawwa, sai wannan na farko gashi da mun tare su ne abu ɗaya bayan ɗaya. Ina fatan dai kun gane nufi. Yawwa. To yanzu kun ga yadda abin mai kasance. To yanzu bari mu gwada mu gani da yadda wa'incan sun kasance akan track. To kun gani. Kun ga wannan na biyun ne ya yi saman wancan, ba a ganin shi, saboda haka yana buƙatar gyara. To ba yanzu bari ku ga yadda aikin ya kasance. Kun gani? To yanzu akwai wani abu wanda za ni yi a nan, amma sai mun, saboda zai ci lokaci, sai mun ɗan kausa kaɗan. Insha Allah za mu nuna muku yadda an kai. Yanayin bidiyon mu ya kasance, kun ga mun sassaita komai da komai mun dawo. Yawwa, yanzu bari ku ga. Yawwa, kun gani. Saboda haka wannan mun gama da shi. Saboda haka sai mu je aiki na gaba ko. Bari mu gyara yanayin aiki na gaba kan da mu shiga. To jama'a, barkanmu da warhaka. To wannan shine tsara aiki na gaba. To dalilin da yasa ba za mu yi shi ba saboda kun ga bidiyon ya yi tsawo sosai. Insha Allah a bidiyo na gaba za mu nuna muku yadda za ku cire kai ku fidda shi a gefe. Inda idan kun lura ga bidiyo nan shi na nan akan wannan bidiyon ma. Insha Allah za mu ɗora muku idan kuna tare da mu a wannan channel. To da Allah a danna musu subscribe, sannan kuma a danna mana ƙararrawar sanarwa.